Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A hankali direban su Mom ya shigo cikin ɗakin da Kausar ke kwance, hannun shi ɗauke da kulolin abinci da flask ɗin ruwan zafi. Da sallamar shi ya turo ƙofar ya shigo. Haidar ya amsa mishi ya ce, "Ga shi, in ji Mom ta ce tana nan zuwa." Yana ajiyewa ya fita. Haidar ya kalli Kausar ya kashe mata ido ɗaya ya ce, "Reality, abincin za ki ci ko ruwan zafi za ki fara sha?" Dariya Kausar ta ce, "A'a, ni ba za a kira ni da Maijan ba." Harara ya watsa mata saboda ya san me take nufi, ya miƙe yana shirin ɗaukar ta. Ta ce, "A'a ya Haidar, me haka kuma? Just let me be. Zan iya yi da kaina." A hankali ya raɗa mata a kunne. "Gasa ki zan yi kafin Mom ta zo, ba na son Abuja ta ta samu matsala, shi yasa zan gyara." Kunya ce ta kama Kausar ta ce, "Ni kam ka bar ni, zan yi da kaina, ba na so." Haidar yana dariya ya sungumi Kausar ya ɗauki flask ɗin a ɗayan hannun shi ya shiga bathroom ɗin da ke cikin ɗakin. Kausar na harbe-harbe amma haka Haidar ya cire mata kayan jikinta ya saka ta cikin bathtub. Ido Kausar ta rufe saboda kunya, ta kasa buɗewa, ga ruwan zafin na shigarta sosai yanda ya kamata. Ido Haidar ya ƙura mata yana ta kallon ta. Ta daɗe ciki kafin shi da kanshi ya mata wanka ya saka mata kayan kafin ya fito da ita. Ya zaunar da ita kan gado ya sake raɗa mata. "Open your eyes. I'm done, my lovely wife." Kasa buɗe idon da ta yi, murmushin mugunta ya ce, "Wallahi ki buɗe ko yanzun na ƙara, kin san kuma zan iya." A hankali Kausar ta buɗe idanunta amma kanta na ƙasa, hannu ya sa ya ɗago kanta ya ce, "Looking into my eyes, please." Kasa kallon shi Kausar ta yi, murmushi ya sake ta, ya ja kular abincin da Mom ta aiko da shi. Ya shiga buɗawa, tuwon shinkafa ne da miyar egusi, ya sha naman kasuwa. Sai kuma ɗayar kular pepper soup ne na catfish, ya sha kayan ƙamshi. Numfashi ya shaƙa ya ce, "Mom ta yi mana abincin da na fi so, bari ki ga." Ɗaya ya warware ya saka a miya, ya zauna kan gadon ya ce, "Buɗe bakinki, sai kin fara ƙoshi kafin na ci, ni kam na ƙoshi ba na jin yunwa." Fuska Haidar ya ɓata ya ce, "Amshi ki ci, ina wasa da ke ko na ƙara ne yanzu?" Sanin halin Haidar ya sa Kausar ba ta sake yi masa musu ba, ta amsa yana ba ta a hankali tana ci. Har ta kusa cinye ɗayan kafin ta ce, "Ya Haidar, wallahi ni cikina zai fashe, ruwa kawai zan sha." "Ok, to ni ma ba ni na ci na ƙoshi da hannunki." "Ya Haidar, ni da ba ni da lafiya." ‘Yar harara ya watsa mata a wasa ya ce, "Ni fa na gaji da kirana wani ya Haidar malama. Ki warke ki sake min suna, idan ba haka ba kuma to." Murmushin ƙasan fuska ta yi bata ce mishi ƙala ba. Ya ɗan ƙara cikin wanda ta ci, shi ma ya ci, yana gama ci ya wanke hannun shi ya dawo kan gadon da take zaune. Yana shafa gashin kanta kenan su Mom suka turo ƙofa. Mom tana ganin shi ta ɓata fuska ta ce, "To tashi marar kunya, ka zo ka ishe ta ko ba za ka bar ta ta huta ba? Wuce. Wuce mun dawo, tafi gidan matarka, na can na jiran ka kafin ta tsine maka." "Mom, haba don Allah, ina da wata matar da ta wuce wannan?" Ya nuna Kausar, tsaki Mom ta ce, "Fita na ce kafin ranka ya ɓaci, kada ka sake ka dawo mana, sai kuma gobe, mun gode." Zai yi magana ta ɗaga mishi hannu ta ce, "Fita kawai na ce, ba na son dogon bayani." Cikin sanyin jiki Haidar ya fita, Dad bai ce mishi ƙala ba. Haidar yana fita ya ja motar shi ya gida. Yana shiga da motar shi su Ruƙayyat na dawowa suka tsaya kallon kallo. Wani irin mahaukacin kallo Haidar ya watsa musu mai rikitarwa, ya yi tsaki ya wuce ta gabansu. Ya yi kamar Allah bai aje su ba. Dariyar mugunta Iya ta ce, "Yaro yaro ne, yaro baka san wuta ba sai ka taka. Za ka gama wannan fusge-fusgen naka duk a tafin hannunmu kake. Sai mun mayar da kai tamkar shanuwar ɗaure. Yanzun aka fara, kin ga ki shiga, mu kam tunda ya dawo ba za mu shiga ba. Har yanzu kansa wuta yake, ba mu same sa ba tukun. Ki shiga ki tabbatar kin yi abin da boka ya faɗa miki. Ba ni layar, akwai tsohuwar rijiya bayan dola. Bayan dolar kaji zan saka da dare." "To shi kenan." Rukayya ta saka hannu cikin jakarta ta ɗauko layar ta bawa Iya, da sauri ta amsa suka juya ita da Murja suka bar gidan. A hanya suka rabu da Murja ta nufi gidan Rough Coins, Iya kuma ta nufi nata gidan.
A falo Ruƙayyatu ta samu Haidar zaune kan kujera, ya tayar da kanshi saman kan kujera. Ya rufe idanun shi tamkar mai bacci. A hankali ta iso wajen shi, ta duƙa har ƙasa cikin irin makirci na ‘ya mace, ta maƙe murya kamar za ta yi kuka ta fara magana cikin salon da take jan hankalin shi a baya. Honey, don Allah ka yi haƙuri ka saurare ni, kada ka bari a shiga tsakaninmu. Wallahi ni dai abin da na sani gaskiya ce. Na faɗa maka, sanin kanka ne na fi kowa sanin wace ce Kausar. Sama da kai, domin kuwa kullum tare da ita nake, sai dai abin da ya bani mamaki da ka ce duk abin da na faɗa maka ba gaskiya ba ne, ita da bakinta ta faɗa min sun daɗe da Rough Coins suna mu'amala. Tashi ki bar wajen nan. Na ce tashi ki bar wajen nan idan ba so kike na yi miki rashin mutuncin da ya fi na ɗazu ba. So nawa zan faɗa miki ki daina aibanta matata? A baya ma rashin bincike ne irin nawa ya sa har kika yi tasiri a kaina. Yanzun kam ƙarya kike, idan za ku haɗa ni da Ifiritu minal jinnu, to wallahi ƙarya kuke, kun yi kaɗan makiran banza. Haidar kenan. Ni za ka faɗa wa haka bayan kai da kanka ka kama ta da kanka gidan Rough Coins tana cin amanarka, da bakinta ta faɗa min, dan ba za ta yi min ƙarya ba. Ka ce dai kawai ta je gida tsohuwa ta haɗa ta da manta uwa, ka manta komi. Thank God da koma me aka yi maka. Ko ma me aka yi maka da saka hannu tsohuwa da tsoho. Tau Haidar ya ɗauke ta da lafiyayyen mari yana huci tamkar namijin zaki yake nuna ta da yatsa. Yana cewa, ke har kin isa ki aibata iyayena au? Iskancin naki ya tashi daga kaina da matata ya koma kuma kan iyayenmu? To idan ma kin ɗauka inda kuka je ke da gantalalliyar kakarki kike tunanin asirinku zai kama ni, to kun yi ƙarya. Domin kuwa na fi ƙarfinku. Yanzu idanun Haidar sun buɗe. Na gane ko ku ɗin su waye, kuma ki tabbatar kin tattara kayanki kin bar min gida, muguwar munafuka. Ai wallahi babu inda za ni, idan ka ga na bar gidanka to tabbas gawata aka fita da ita. Ai ni da kai mutu ka raba, babu shegiyar da ta isa ta shiga tsakaninmu ko wace ce kuwa. Sai ki zauna tun da gidan tsoho ne, ba a saba shan jar miya ba. Ki zauna zan yi maganin ki, sai kin gane Kausar ba macen da za ki haɗa miji da ita ba ce. Banza mayaudariya kawai. Haidar yana rufe baki ya juya zai haura sama, Ruƙayya ta yi saurin shan gaban shi tana faɗin, ai wallahi babu inda za ka je har sai ka fahimce ni. Ai ni ba Kausar ba ce ni Ruƙayya. Ai ni ba Kausar ba ce ni Ruƙayyat, ba a haifi ɗa namijin da zai wahalar da ni ba. Ko shi waye. Za ka gane ko ni wace ce, wallahi ni ba Kausar ba ce. Don haka ka ba ni nan da zuwa gobe ka gani, aikin banza. Ke har kin isa ki yi min abin da Allah bai yi min ba? Wallahi sa'ar ki ɗaya ni ba namiji ba ne mai sakin mace, da wallahi babu abin da zai hana ni rabuwa da ke. Domin kuwa ke annoba ce. Don haka ba zan rabu da ke ba har sai kin ɗanɗana irin wahalar da kika saka ni na ba wa 'yar mutane, muguwa kawai. Ka kira ni ma ko me za ka kira, amma wallahi in dai ina numfashi a duniya kai da Kausar har abada. Dan Allah, dan Allah ki hana ta dawowa in gani, sai na tabbatar bokanku ya iya aiki. Stupid kawai. Haidar ya tura ta iya ƙarfin shi ta faɗi ƙasa har da ‘yar ƙararta, ya haura sama abin shi. Ko ya juyo ya kalle ta, ya shiga ɗakin Kausar. Ya dinga ƙarewa ɗakin kallo. Ɓangaren Lawan da Murja, Murja direct gidan Rough Coins ta nufa. Tana zuwa ta yi knocking, gate man ɗin shi ya buɗe ƙofa. Yana ganin ta ya sauri zai rufe ƙofa iya ƙarfin Murja. Ta tura ƙofar gate ɗin, mai gadi ya faɗi can gefe. Ta shiga gidan, faɗi yake kina wa Allah kada ki shiga. Alhaji ya ce idan har na bar ki kika shiga gidan nan zan yi ta bakin aikina. Ki rufa min asiri don girman Allah kada ki shiga. Murja ko ta tsaya ta saurare shi ta shige ciki babu ko sallama ta tura kanta ciki. Abin da ya bata mamaki bai wuce ganin shi kwance saman three-seater kwance. Ya tayar da kansa sama, idanun shi rufe tamkar yana barci, da ka gan shi ka san duk abin duniya ya ishe shi ne, shi ya sa ya koma haka. Cikin sanda ta iso wajen shi kamar mai tsoron tafiya, jin motsi ya sa shi saurin buɗe ido, yana ganin ta ya yi saurin tashi zaune. Cikin zafin rai ya ce, uban wa ya maido da ke gidana? Wai ke wace irin mayya ce ne? Na kore ki amma kin ƙi bar min gida, to yau ko da kuɗin ubanki na gina gidana yau kin bar shi, sai na ga ƙarshen ki. Sai na ga ƙarshen ki ni kam. Murmushi Murja ta yi ta wani juya ƙwayar ido ta dakatar da shi kafin ya ƙarasa maganar shi ta ce, daɗina da kai Rough Coins, baka cika cin ribar duniya ba. Albishir na so maka da shi mai daɗi wanda sai yau ka kasa barci, amma sai ka ɗaukar min alƙawarin Ba za ka sake korata a gidanka ba, idan kuma ba haka ba, zan je na lalata komai, ka san zan iya. Ba na son iskanci da yaudara irin taki. Fitar min a gida kafin ranki ya ɓaci. Okay, I will go. Amma ka sani zan je na samu Haidar na faɗa mishi gaskiya. Duk abin da ya faru babu saka hannun Kausar. Ka sani har yanzu Haidar na da damar mayar da matarsa. Jin kalamanta ya sa Lawan saurin miƙewa tsaye ya ce, dakata, ban gane zai iya mayar da ita ba. Kina nufin sun rabu? Cikin salo irin na makircin Murja ta wani juya mazauninta ta rausaya ta ce, tunda kana son ka sha labari, ka bani amsar alƙawarinmu, idan ka amince yanzun ka sha zance. Ɗan shiru Lawal ya yi na wasu mintuna da ba su wuce 3 ba. Ya koma kujerar da ya zauna, kana ya ɗaga mata kai ya ce, na amince, faɗa min. Murmushi Murja ta yi mai cike da jin daɗi ta ƙaraso wajen shi ta zauna daidai ƙugun shi ta wani rungumo shi ta ce, yau dai burinka ya cika. Aliyu Haidar ya saki budurwarka Kausar. Yanzun ha. Kafin ta ƙarasa Lawal ya wani cafko ta cikin murna ya ce, Murja, gaskiya kike gaya min wannan zancen? Please, idan ƙarya kika faɗa min na gano gaskiya, kin san zan iya yin komai a kanki. Na taɓa faɗa maka ƙarya, Malam? Wallahi Kausar ba ta gidan Haidar zaman da ake yanzun haka. Shiru Lawan ya yi yana tunani a hankali Murja cikin zuciyarta take faɗin, Allah ka taimake ni kada ya ce zai je gidansu yanzu. Ya je, idan ya je aka ce ƙarya nake, na ƙirƙira haka ne kawai don ya amince na zauna gidan shi. Idan ko ya yi hakan na shiga uku, kada na ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. Na tabbata idan Ruky ta yi amfani da maganin da boka ya bata komai zai daidaita. Daga nan sai mu saka shi ya saki shegiya kafin asirina ya tonu. Shi kenan, na yarda da ke, gobe zan je gidansu. Na bincika na gani, idan kuma ƙarya kike kin san sauran. Ajiyar zuciya Murja ta sauke yayin da zuciyarta ke ta dukan uku-uku. Murmushi ta sakar mishi mai ƙayatarwa ta ce, kada ka damu, everything is normal for now. Don haka kada ka samu damuwa, amma shawara, kada ka yi saurin zuwa gidansu yanzu. Domin kuwa za ta iya ƙin fahimtar ka ta ce kai ne silar komai. Ka bari har ta sauka kafin ka je da irin salonka. Ok, na fahimta, yanzu Murja ba na so a ƙara samun matsala fa. Kin san Kausar ita ce rayuwata, ba zan iya jure rashinta ba. Kada ka damu, na yi maka alƙawarin samunta a wannan karon. Ba za ka rasa ta ba. Ina zuwa. Na san kana jin yunwa kuma baka ci komai ba. Bari na fara kawo maka drinks ka sha kafin na dafa maka delicious food.
Kai ya ɗaga mata, da sauri ta tashi ta nufi kicin ɗin shi. Babu jimawa ta fito da cup a hannunta tana murmushin mugunta domin burinta zai cika. Hannu Rob Coins ya sa ya amsa, take ya kafa bakin shi yana sha, babu jimawa ya shanye ya miƙa mata cup ɗin. Take kanshi ya fara juyawa ya sa hannu ya riƙe kanshi. Zama ta yi kusa da shi tana wani shafa shi cikin salo. Ruƙayyat tana ganin Haidar ya haura sama da sauri ta bi bayan shi. Ganin ya shiga ɗakin Kausar ne ya sa ta saurin shiga ɗakin shi. Ta faɗa mishi maganin da boka ya bata, da sauri ta fito daga cikin ɗakin kamar bata aikata komai ba. Haidar ya gama ƙarewa ɗakin Kausar kallo ko'ina, a hankali ya fito ya nufi ɗakin shi. Haidar yana shiga ɗakin ya ƙarewa ko'ina kallo na ɗakin shi. Har ya saka hannu zai ɗaura kan gadon shi ya zauna, sai kuma komai ya tuna oho. Ya fasa, da sauri ya juya zai sake fita, a hanya ya ci karo da Ruƙayyat tsaye. Ko kallon inda take bai yi ba ya gifta ta ya wuce da sauri. Ta haura saman don duba abin da ta faɗa ko bai yi aiki a kansa ba ne. Tana zuwa ta ga babu alamun an zauna a gadon, domin kuwa yanda yake haka ta same shi. Tsaki ta ja ta ce, aikin banza, ni fa a rayuwata ba na son sanya. Ba na son sanya, na fi son ko me zan yi na yi shi lokaci ɗaya. Ko gidan uban wa kuma zai she? Burina ya cika a kan shi, na san wajen 'yar iskan can zai je. Babu komai, idan ya san wata ai bai san wata ba. Maganin ɗan iska karen maguzawa. Za ka zo hannuna sai na nuna maka ni ba Kausar ba ce. Ta gama surutunta nan ta gama babu mai ba ta amsa. Haidar yana fitowa ya sake jan motar shi ya fita, babu inda ya tsaya sai ƙofar gidan Nasir. Da sallamar shi ya shiga cikin falon, babu kowa sai Annur da ke zaune yana wasa da motarsa ta wasan yara. Dariya Haidar ya yi wa Annur ya isa wajen shi ya ja 'yar motar yana yi mashi wasa ya ce, Annur, yaron baba, ina dadinka da mom suka bar ka kai ɗaya, suna ina? Murmushi yana nuna sama.
Ya fara yi mishi gwaranci, dariya Haidar ya sake yi mishi ganin ba zai fahimci abin da yake faɗa ba. Ya sa shi sakar mishi abin wasan shi ya miƙe ya zauna kan kujera. Wayar shi ya ciro daga aljihu ya danna lambar Nasir, kira ɗaya ya ɗauka. Haidar ya ce, to ɗan iska, ga ni a falonka tun ɗazun kun tafi kun bar yaro shi ɗaya, sai ka fito ai. Dariya Nasir ya mishi bai ce masa komai ba ya yanke kiran. Nasir ya fito daga shi sai jallabiya. Ummun Nur na bayan shi ta sha ado tamkar wata sarauniya. Dariya Nasir ya yi yana yi wa Haidar, yana zuwa ya miƙa mishi hannu. Cikin zolaya ya ce, ango ango ka sha ƙamshi. Shege abokina, yau fa ka kwashi gara. Har ta kai ka ɓallo aiki abokina ba wasa. Fuska Haidar ya ɓata ya ce, ban son iskanci yanzu daga faruwar lamarin nan har ka faɗa wa matarka. Kai da komai sai ka faɗa mata, banza mijinta ce. Eh ni ne kai angon Ruƙayyat, ka ga ba na son iskanci. Idan iskanci ka fito ka yi min sai na kama gabana. Haidar ya sake haɗe gira sama da ta ƙasa, murmushi Nasir ya yi ya ce, tuba nake ango. Ai kai yau ango ne, wata nawa baka kwashi romo ba sai yau. Ka ga ya jikin nata? Shiru Haidar ya yi ya ƙyale Nasir kamar ba da shi yake ba. Ummun Nur, Nasir ya juya ya kama hannunta ya ce, kin ga matata, mu koma. Mu dasa daga inda muka tsaya. Tunda dai ya maida ni ɗan tasha, mu je abinmu. Dariya dai ta ce, a'a Abban Nur, ba a yi haka ba, ai baƙonka annabinka, ka ga mu zauna mu ji yau kuma da wacce ya zo mana. Zama suka yi kan kujera, ganin yadda Haidar ya ɗaure fuska duk maganarsu bai sa ya saki ba. Ya sa Nasir shi ma ɗaure fuska ya ce, ka ga mu bar maganar wasa mu yi abin da ya kawo ka. Dan na san ba a ganin ka gidan nan sai idan kana da matsala. To faɗa ko zan iya shawo kanta. Harara Haidar ya watsa mishi ya ce, ai ka san abin da ya kawo ni shi yasa kake min iskanci, babu komai zan rama. Ya zan yi tunda ni nake nema, dama akan matsala ta ce da mum, ya kake ganin za a shawo wa lamarin? Allah Nasir, I love my wife, ba zan iya rayuwa babu ita ba. A baya ma kuskure ne da rashin bincike, please abokina. Na san za ka taimaka min, ka taimake ni kada na rasa ta. Shiru Nasir yana nazarin maganar Haidar, can ya ce, Haidar, a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ka yi babban kuskure a baya. Wadda yanzu gyara wannan kuskuren naka sai an yi da gaske kafin a shawo kan matsalar yarinyar. Duk ta zo ta rikita maka gida, ka rabu da kowa saboda ita. Haidar, ko ni da ban kai zuciyata nesa ba, da yanzu ba ma tare. Na sani Nasir, ka daina tuna baya please. Ummun Nur, ki shiga lamarin nan ko za ki sama mana mafita. Ni 'yar gidan babanmu wace ni? Ka manta irin kashin da kai min, cin kashin da kai min kan wannan tsohuwar 'yar duniyar? Ni kam ina bayan mom, ko Kausar za ta koma gidanka? To ba yanzun ba. To 'yar baƙin ciki ta Allah ba taki ba. Matata kuma sai ta koma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.